Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Aziza da Azima macizai ne. Ai ke ma ba mu san kanwarsa ba ce. Mun daɗe muna neman hanyar fansa, sai gashi ta kawo kanta har Zaria. Abin ya ba da kalafa, don haka ke ki fara zubo ido ki ga yadda za mu mata kafin a gama da ita a zo kanki. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na 17, kuma shige na 18 kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Shaho, ku bankare min ita. Kukan tashin hankali Sultana ta saka, tana ƙoƙarin kama Aziza. Su Shaho suka fusgo ta, suka baje ta akan kafet, ɗaya ya riƙe mata hannaye, ɗaya ya riƙe mata kafafu. Kuka Sultana take yi tana ta ambatar sunan Allah da yayanta da mom da Aziza da Khalil. Aziza sai yunkurin tashi take yi ta kasa. Ganin ɗan gidan Alhaji ya fara sa hannu yana tattaro doguwar rigar da ke jikin Sultana yana yin sama da shi. Rintsa ido Sultana ta yi, ta sadakar kawai. Ganin haka yasa Aziza ware gashin kanta, ta sa hannu ta balli ɗaya ta sa a baki. Wani gurnani ta sake tare da hucin maciji. Jin hucin maciji yasa Sultana buɗe ido da sauri, don ta san irin waɗannan abubuwan tunda tana yawan kallon su. Saurin juyowa su ma ɗan gidan Alhaji da muƙarrabansa suka yi, suna kallon Aziza wacce take tsaye gashi ya rufe mata fuska. Kwashe gashin ta yi ta tattare ta mai da shi baya ta kulla. Ba ta da wani mafita wanda ya wuce haka. Idan har ta bari tana kallo aka yi wa Sultana fyaɗe, ba za ta yafe wa kanta ba. Dole Sultana ta san asalin wace ce ita a yau. Tana tsaye jini na kan wanke mata fuska. Dama idanta a rufe yake. Hannu ta sa ta shafa kanta. Nan take aka nemi ciwo aka rasa. Ba ma iyakar ɗan gidan Alhaji da muƙarrabansa ba, hatta Sultana ware ido ta yi kamar za su faɗo kasa, yayin da zuciyarta ya yi wani irin mugun tsinkewa. Shehu ne ya yi ƙarfin halin faɗin, "Wai ke wace ce?" "Macijiya, Aziza macijiya." Tana faɗa ta buɗe idanunta, nan take ta rikide ta zama katuwar macijiya farasol, sai ƙyalli take yi. Ba shiri su Shawo suka saki Sultana, wanda ganin Aziza ta koma macijiya ta saki ihu tana sumewa. Neman hanyar guduwa su Shawo suka hauyi. Aziza ta naɗo su da jelarta, sannan ta koma rabin mutum rabi macijiya. Kafin ka ankara, masu sakin zawo a wando da masu fitsari duk suna yi. Cikin tashin hankali da kiɗima da ɗimauta, Shawo ya ce, "Dama ke ba mutum bace, ruwa biyu." Taken Hajiya Azima kenan. Ku gode wa Allah bana kisa, bana fata kuma ranar da zan yi kisa. Ina so ne na muku gargaɗi da kakkausar murya. Babu ruwanku da Hammana Was shi da familinsa. Sannan duk ranar da ɗayanku ya kara aikata abu marar kyau, zan mai da shi kwaɗo. Sannan idan har kuka ba wa wani labarin abin da kuka gani yau, a take za ku mutu. Kuna ji na? Eh wallahi mamanmu, mun ji ki, mu dai dan Allah ki haƙuri, suka haɗa baki wajen faɗa. Watsar da su Aziza ta yi, sannan ta zama mutum. Su kuwa da mugun gudu suka watse. Nafsi nafsi, kowa ya yi ta kansa. Da sauri ta yi kan Sultana yayin da hawaye ya hau wanke mata fuska. Za ta taɓa ta kuma sai ta fasa. Za ta tashi sai kuma ta kara komawa, ta sa hannu ta shafi inda aka buga mata katako a bayan wuya, sannan ta miƙe za ta tafi, ta ji Sultana ta riƙo hannunta. Ganin haka ya sa Aziza hura mata wani farin hayaki. Nan take Sultana ta buɗe idanunta, tana buɗe ido ta sauke su akan Aziza. Nan ta saki wani kuka tana faɗan, "Dan Allah ki ce mun fim nake kallo, ko kuma duk abin da ya faru nan ki ce mun mafarki ne, ba gaskiya ba ne." Tana maganar ne a ruɗe, tana juyi ta rasa inda za ta sa kanta don firgici. Ganin haka yasa Aziza ɗora hannunta a goshin Sultana. Lokaci ɗaya ta samu nutsuwa. Hawaye ne ya zubo wa Aziza, ta ce, "The game is over, Aunty Sultana. Da fari na so na yi tafiyata ba tare da kun san wace ce ni ba, amma ke Allah ya nufa za ki sani. Ba zan iya yarda na watsar da yardan da kuka mini ba. Ko ba komai yanzu idan na tafi zan yi farin ciki idan kika koma za ki gaya wa mom cewa ni ba mutum bace ba. Ba zan taɓa manta alkhairinku a gare ni ba. Hakika Anti Sultana, ni ba mutum bace ba, macijiya ce." Girgiza kai Sultana ta hauyi tana faɗin, "Gaskiyan yaya ne da mom. Wata rana sai na fara ganin abin da nake kalla a gaske. To ko dai na samu taɓin hankali ne saboda dukan da aka min? Amma ta ya mutum zai ga maciji a zahirance irin haka?" Hannu Aziza ta sa Ta kamo fuskar Sultana ta ce, "Kalli cikin idona." Ɗagowa Sultana ta yi, ta sauke idanta a cikin na Aziza. Nan ta gan shi sak idan mage mai fari-fari. "Wannan shine dalilin da yasa bana buɗe fuska saboda idona. Ki yarda Anti Sultana, ni ba mutum bace ba. Duk labarin da na baku a kaina karya nake yi. Wannan shine asalin gaskiyata. Ni macijiya ce. Na zo neman ‘yar uwata ce ta biyu na. Shine dalilin da yasa na shigo cikin gari. Idan kina son jin labarin mu, ba zan ɓoye miki komai ba. Ki kasa kunne ki sha labari." Aziza ta faɗa tana gyara zama. Ita dai Sultana banda rawa da jikinta ke yi sai barin baki, babu abin da take yi, tana yi wa Aziza kallon tsoro. Nan Aziza ta ɗauko mata labari tiryan tiryan a nitse take warware wa Sultana zare da abawa. Bata ɓoye mata komai ba, ta gaya mata komai tsaf. Wani gauran ajiyar zuciya Sultana ta sauke ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko a fina-finai da nake kallo ban taɓa ji ko na gani ba. To me yasa baki gaya mana gaskiya ba?" Murmushi Aziza ta yi ta ce, "Babu wanda zai zauna da macijiya. Da a ce a lokacin na gaya muku za ku kore ni, idan kuma ba ku kore ni ba za ku rinka tsoro na. Na zauna shiru a gidanku ne don na tara kuɗin da zan nemi ‘yar uwata mu koma alkaryar mu. Dan Allah ki bawa mam haƙuri idan kin koma, sannan ki neman min yafiyarta idan na mata abu na rashin sani. Haka ma dan Allah ki neman min yafiya a wajen Hammanawas, sannan ke ma ki yafe ni." Aziza na gama faɗa ta fashe da kuka ta tashi da sauri za ta fita. Sultana ta ce, "A yau kin ceci rayuwata, da a ce ba dan ke ba abin da nake yi wa gidan mijina tanadi da yanzu an karɓe shi. Ba ni da sauran wani mutunci da kima da na koma matatta ko da ina raye. A yadda na ji labarinki, ke abin tausayi ce ba abin gudu ba. Daga ke hababbanki da hajjanki da kuma ‘yar uwarki. Ai ke ba abin a guje ki ba ne Aziza, dan ke ɗin mai tausayi ce. Idan har kin yarda da ni kuma kin yarda mun yi miki halacci, ba kya so ki saka mana da butulci, to ki biyo ni gobe mu koma Kaduna. Na yi miki alkawari zan taya ki neman ‘yar uwarki gari ya gari idan har kin yarda da ni fa amma." Wani kuka ne ya subucewa Aziza ta ce, "Anti Sulti." Rungume ta Sultana ta yi ba tare da tsoro ko fargaba ba. Dama akwai mutane irin ku a duniya? Tabbas duk lallacewar mutanen duniya na annabi ba sa karewa. Cewa Aziza tana kuka. Sultana tana bubbuga bayanta ta ce, "Ni dai ki min alkawari ba za ki gudu ba, kuma kar ki kara tunanin guduwa. Mom mutum ce mai zargin kanta a ko da wani lokaci. Za ta rinka zargin kanta da bata miki rikon tsakani da Allah ba ne, shi yasa kika gudu. Dan Allah kar ki saka mata da haka." "Insha Allah Anti Sulti, babu inda zani." Daga haka Sultana ta ja hannun Aziza suka fice a gidan. Ga dare ya tsaga ana neman gab kiran sallar as-salatu. Fitowa bakin titi suka yi, Sultana ta ce, "Muna waya da Khalid in iskan nan suka buge wayar ta faɗi. Na san za a neme mu kam, kuma hankalinsu zai tashi." Aziza ta ce, "Ni ma takalmi na kafa ɗaya ya faɗi, yanzu ya za a yi kenan?" "Kawai ki ɗauke mu mu ɓace mu je gida." Zara ido Aziza ta yi ta ce, "A'a Anti Sulti, mu nemi wani hanyar dai." Suna nan tsaye har aka kira as-salatu. Aziza ta ce, "Mu zauna a nan mu jira har a yi sallar asuba. Na san a lokacin motoci za su fara wucewa, sai mu nemi wani wanda zai kai mu gida. Tunda ba ma sallah ma ai da sauƙi. 'Yan iskan mutanen banza da yanzu sun yi mana fyaɗe muna period ko? To suna tsoron Allah ne? Ai ba sa tsoron Allah." Zama Sultana ta yi a kasa tana faɗin, "Ai shikenan." Ita ma Azizan zama ta yi, nan kuwa aka yi asuba kafin motoci suka fara gilmawa da kaɗan-kaɗan har suka tare mai tazi. Sultana ta gaya masa unguwar da zai kai su, ya ɗauke su. A gate ɗin gidan mai tazi ya ajiye su, suna fita suka samu har da 'yan sanda. Mutane ana tsaye cirko-cirko, daga ciki kuwa har da amarya da ango, wanda jiya da aka tashi a wajen dinner a madadin ayi gida ai sai hankali ya tashi, kuma ga wayar Sultana da suka samu a gate ɗin da kafar takalmin Aziza guda ɗaya. Shi yasa suna gani suka sa a ransu ai kawai an sace su Sultana ne. Sai kuma ya haɗe da Khalid da yake ta faman zabgawa wayar Sultana kira, don ya ji lokacin da Aziza ta kwala mata kira sadda aka buga mata katako a kai wayar ta faɗi kasa, kuma ya ji sadda suke cewa a ɗauko da Aziza. Ita ma aka rinka buga mata katako, sannan sun ka Sannan sun ga jini a wajen, jinin kan Aziza wanda ya fashe. Hajiya Habiba, mahaifiyar amarya Suhaila, ganin su yasa ta tattaro su da kuka tana tambayar lafiyar su. Nan suka tabbatar mata da suna lafiya. Aka tambaye su me ya faru, nan Sultana ta ce ɗauke su aka yi. 'Yan sanda suka tambaye su waye, suka ce ba su gane mutanen ba don sun rufe fuskar su. Ta ya aka yi kuka yi escape daga hannunsu? Sultana ta ce ashe dama ba mu za su ɗauka ba, su da kansu suka sake mu a bakin titi muka kwana, kasancewar dare ya tsaga. Sai da aka yi asuba muka samu mota ya kawo mu gida. Ina dai ba su muku komai ba ko? Cewar Hajiya Habiba. Eh ammi, ba su mana komai ba. Na gode Allah. Da me zan cewa Hajiya yara daga zuwa biki ni Habiba. Tana can hankalinta tashi wallahi, dan ma dai tana da ƙarfin zuciya. Nan aka shiga jajanta lamarin, aka ce su shiga su huta. Sultana ta ce sam, ai yanzu kam gida za su yi. An yi an yi su bari sai an jima, ta ce sam. Ganin haka yasa Hajiya Habiba cewa to jami'an tsaro su raka su har Kaduna, har cikin gida. Kayan su kawai aka fiddo musu aka sa a boot. Sultana ta rungume Suhaila ta ce ƙawata, ku yi haƙuri fa, jiya hankalinku ya tashi, gashi ko gidanki ba a kai ki ba. Haba Sultana, ba dole ba. To shikenan, ai muna lafiya, ki haƙuri. Ba zan samu zuwa gidan ba, amma na miki alkawari zan zo gidan idan an kwana biyu. A sha amarci lafiya. Daga haka suka yi sallama. Wata kawar Suhaila ta miƙa wa Sultana wayarta da kafa ɗayan takalmin Aziza. Bayan mota suka shiga, jami'an tsaro suka raka su a baya har Kaduna. Allah sarki, wannan kenan. Suna isa da gudu Sultana ta shige gida. Mom tana tsaye a falo ta kasa zama. Sultana ta shigo ta ce mom, ta ce mom. Da sauri mom ta juyo ta ce Sultana. Rungume ta yi cikin hawaye, mom ke tambayar lafiyar Sultana. Shigowa Aziza da 'yan sanda suka yi, mom na ganin Aziza ta yi saurin zuwa ta rungume ta tana tambayar lafiyarta. Jikin Aziza ne ya kara sanyi. Da yanzu ta gudu, wani tashin hankali za su shiga? Da yanzu wannan abin bai faru ba, da shi kenan ta ɓata rawarta da tsalle. Hakika zamanta da su akwai wani babban sirri da Ubangiji ya ɓoye. Shin yanzu su gaya wa mom gaskiya ne ko yaya za su yi? Mom ce ta shafo fuskarta ta ce, kina lafiya ‘yata? Aziza ta gyaɗa mata kai. Nan 'yan sanda suka kara yi wa mom bayanin kafin mom ta musu godiya suka fice. Suna fita Hajiya Habiba na kira. Nan mom ta shaida mata ta kwantar da hankalinta, sun zo gida lafiya, dama tsautsayi ai baya wuce lokacinsa. Allah ya kiyaye na gaba kawai. Daga haka suka yi sallama aka rabu lafiya. Mom ta kalle su ta ce, ba ku yi wanka ba ko? Suka gyaɗa kai. Ku je ku yi wanka, ku kwanta ku huta, idan kuka tashi sai ku ci abinci, tunda yanzu ana neman 11 safe ne. Suka amsa da to. Aziza a sanye ta shiga ɗakinta, Sultana kuma ta haura sama. Sai da ta yi waya da Khalid ɗinta ta tabbatar masa tana lafiya, don hankalinsa ya tashi, bai rintsa ba jiya. Ta ba shi labarin ai Aziza ce ta taimake su, amma bata gaya masa komai akai ba, don ta yi alkawari kowa mom ce ba za ta gaya ba har sai Aziza ta yarda. Wanka ta yi sannan ta bi lafiyar gado don bacci take ji sosai. Haka ma Aziza ita ma wanka ta yi ta kwanta, zuciyarta a cunkushe, ga tunani fal a cikin ranta, ji take kamar kanta zai fashe. Ta ɗau minti 30 tana juyi kafin bacci ya kwashe ta. Ba su farka ba kuwa sai 4 na yamma. Mom ma bata tashe su ba. Ta dai yi musu odan abinci. Bayan sun farka, ruwa suka sake watsawa kafin suka ji sun wartsake, kasancewar suna fashin sallah dukkaninsu, shi yasa ba su wani damu ba. Sultana ce ta fara fitowa ta shiga ɗakin mom, ta same ta suna waya da Nawas. Sai da suka gama mom ta ce, kin tashi? Kin yi sallah kuwa? A'a mom, ina fashin sallah. Aziza ma haka. Yaushe kuka fara? Ranar da muka isa Zaria. Okay, yayi kyau. Banda shan zaki dai da abu mai sanyi. To mom, ki je ki ga idan Azizan ta farka ku ci abinci. To mom. Mom, Khalil ya ce zai dawo a satin nan. Lafiya dai ko? Ni ma ban sani ba, amma ya ce ya fasa cike sauran watannin. Gyaɗa kai mom ta yi ta ce, ni ma maganar da muke yi kenan da Nawas, ya ce za su dawo. Jin abin da ya faru ya ce gwara kawai a yi auren kwanan nan a kai ki. Hankalinsa da nawa ya kwanta. Ni ma kuma na yi na'am da abin da ya ce. Don haka ya ce za su dawo dukkaninsu shi da son. Idan suka dawo sun dawo kenan. Nan da wata ɗaya. Shiru Sultana ta yi don bata so haka ba. Ba tare da ta yi magana ba ta fice. Kasa ta sauko bata ga Aziza a falo ba, don haka ta zuba musu abinci ta yi ɗakin da sallama.
Aziza na zaune a bakin gado tana sallaman Aziza ta amsa tana shirin rufe fuska. Sultana ta ce, "Babu amfani ai tunda na san komai. Zo mu ci abinci," ta faɗa tana zama akan kafet. Zamowa daga gadon Aziza ta yi ta kalli Sultana, ta ga jikinta a sanye. Aziza ta ce, "Anti Sultana, ya na ganki haka? Akwai matsala ne?" "Babba ma kuwa, Aziza. Khalil jin abin da ya faru ya ce zai dawo a cikin satin nan. Yaya kuma ya ce shi ma zai dawo nan da wata ɗaya don a yi aure na hankalinsu ya kwanta shi da mum. Kuma mum ta ce shi da amininsa za su dawo. Dama yanzu dawowa mai gaba ɗaya za su yi." Aziza ta ce, "A'a, ban gane ba. Ina da tambaya. Shin Hamma Khalil ba shi ba ne abokin Hamma Nawas ba wanda suke kasa ɗaya?" Dariya Sultana ta yi ta ce, "Taya? Khalil fa shi yana Paris ne, su yaya Nawas kuma suna America ne. Sunan babban aminin yaya ba Khalil ba ne. Ke yanzu duk zamana da ke baki san my husband to be ba? Sunan babban aminin yaya Nawas Almazin ne, shi kuma ɗan Kano ne ba ɗan Kaduna ba ne. Gidansu ne mom ta ce za ta aike mu, na ce ba zan je ba." "To me yasa kika ce ba za ki je ba? Ni wallahi na zata Hamma Khalil shine abokin Hamma Nawas," cewar Aziza. Sultana ta ce, "A'a, kin ga katon, a'a, kin ga hoton Khalil?" Sultana ta faɗa tana nuna wa Aziza hoton Khalil a wayarta. Aziza ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah, kun dace sosai. Allah ya kai mu mu sha shagali." "Amin, amin. To ke yanzu Anti Sulti, me abin damuwa dan za a saka bikinki? Ke Aziza baki da hankali ko? Ke kin san takura irin na Khalil kuwa? Wallahi idan ya dawo ba zai bari na rinka motsawa ko nan da can ba. Kuma duk abin da ya faɗa mom za ta hau kai ta zauna. Ta ya za mu fara tafiye-tafiye wajen neman Azima? Sannan ma duk ba wannan ba. Wannan babban lamari bai kamata a ce za mu iya mu biyu ba. Mom tana da fahimta, ni a ganina tunda ba komai kawai mu gaya mata gaskiya don kar a zo wata rana ta sani kuma abin ya kwaɓe mana." Jikin Aziza ne ya ɗauki rawa ta kalli Sultana ta ce, "Anti Sulti, mom za ta kore ni." Ture abincin gaban su gefe Sultana ta yi ta koma ta kamo hannun Aziza ta ce, "Ta ya mom za ta kore ki, Aziza? Babu amfanin ɓoye mata abin da za ta sani duk daren daɗewa kamar yadda ni ma na sani a yanzu. Don haka gwara mu gaya mata a san abin yi tun a yanzu. Gashi ana maganar tsaida biki na kwanan nan. Tsammanin ki yanzu Khalil zai dawo a cikin sati, su yaya Nawas za su dawo nan da wata ɗaya. Ina mai tabbatar miki za a iya aurar da ni nan da wata 2. Don haka gwara mu yi da gaske. Yanzu ki tashi mu je mu samu mom mu gaya mata gaskiya. Don Hausawa na cewa da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Wani gaskiya za ku gaya min?" Suka ji magana daga bayansu. Ba iyakar Aziza ba, hatta Sultana sai da ta kwalalo ido waje. Mom ta ce, "Tambayar ku nake yi." Sai zazzare idanu suke yi. "Ku min magana mana, don wannan idon naku ba ku da gaskiya." Sultana ta kalli Aziza wacce take girgiza mata kai alamar kar ta faɗa. Sultana ta hau inda inda ta ma kasa magana. Idan ta kalli mom, mom za ta ce ta gaya mata me ake ɓoyewa. Idan ta kalli Aziza za ta girgiza mata kai kar ta faɗa. Don haka Sultana ta kasa magana banda inar da take yi don an saka ta a tsakiya. Ganin ta ruɗe har zufa take yi, ga Aziza da ka kalle ta kaga tashin hankali a fuskarta. Ganin haka ya sa mom kamo hannun Sultana ta ce, "A iya sani na ban yi miki tarbiyyar karya ba, ba halinki ba ne ba, sannan ba kya ɓoye min abu. Duk da ban san Aziza sosai ba, amma zan iya tsayawa na bugi ƙirji na faɗi halin Aziza. Don haka kar ku fara min karya daga yau. Kar ku ɓoye min komai. Tun dawowarku nake ganin damuwa a fuskokinku. Ku gaya min me ke faruwa." Kuka Aziza ta fashe da shi tana dukawa ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Sultana ta ce, "Aziza, ki kwantar da hankalinki. Mom, zan gaya miki." Sultana ta zaunar da mom ta ce, "Ban san taya zaki fara ɗaukar maganar ba. Wataƙila da a ce ni ɗaya ce zaki ce na yi gamo da aljanu." Sultana bata fara cewa mom Aziza macijiya bace, tun daga tushen labarin ta ɗauko mata tana bata tiryan tiryan har ta kawo mata shi ƙarshe ta dasa aya. Wani ware ido mom ta yi tana bin Aziza da kallo wacce ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Hakika hankalin mom ya tashi. Sultana kuwa ta gaya mata ta ga Aziza a macijiya, kuma ita ce ma ta taimake ta daga hannunsu ɗan gidan Alhaji, wanda da ba din Aziza ba da sun yi mata fyaɗe. Jikin mom banda kyarma babu abin da yake yi. Ta jima tana karanto kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafin ta fara jin tana samun nutsuwa. Sai da ta ware tukunnan ta yi kan Aziza Ta duka duk da zuciyarta na dukan tara-tara. Ta kama Aziza ta rungume ta tana rarrashinta. Cikin kuka Aziza ta ce, "Mom, dan Allah karki tsane ni, dan Allah karki kore ni, dan Allah karki ji tsoro na." Girgiza mata kai mom ta yi ta ce, "Ko ɗaya ba zan ji ba, kamar yadda kike a da haka kike a yanzu. Ai ba laifinku ba ne. A gaskiya Banju ba ƙaramin mugu azzalumi ba ne marar imani. Allah dai ya saka muku. Allah ya bayyana mana Azima lafiya. Allah kuma ya kare bayinsa wanda Banju yake shirin tarwatsawa." Allah sarki, wannan kenan. To fa, zan dakata a nan. Sai mun haɗu da ku kawai a ci gaba da labarin namu don jin yadda za ta kaya. Naku.